Saduwa a ɓangaren mu na ba da shawarwari. To a yau mun samu wasiƙa ne daga Maimuna Rafin Guza, wanda ta aiko da saƙo cewa tana so a bata shawara dangane da yanda za ta tafiyar da mijinta, domin ya sanar da ita cewa yana so zai ƙara aure. To a zahirin gaskiya Maimuna, wannan ba wani al'amari ba ne na damuwa. Don mijinki ya ce miki zai yi aure, bai kamata ki tada hankalinki ba, bai kamata kuma ki yi wani ɗabi'a wanda bai dace ba. Tunda har ya riga ya faɗa miki, abin da ya kamace ki addu'a ce, fatan alkhairi cewa Allah ya sa wannan aure ya zama alkhairi ne a gare ku da ki da shi baki ɗaya, kuma ya sa wanda za ta shigo, wanda za ta zo ne a yi zaman lafiya tare da ita ba tare da wani ya cutar da wani ba. A zahirin gaskiya mata da dama suna ganin cewa kamar idan mai gidansu ya gaya musu cewa zai ƙara aure, suna ɗaukan damuwa a ransu. Kaga wata duk ta bi ta rame, ta fita cikin hayyacinta, tana ganin cewa kamar zai mata wani abu wanda yake wato ba na kyautuwa ba. To kuma a zahirin gaskiya wasu mata sukan yi complain cewa mazajen sun za su ƙara aure ba sa gaya musu. To wasu suna yin haka ne saboda irin wannan al'amarin da na faɗa a baya. Wata zai zama sanadiyar lalacewanta, ya zama ta fita daga cikin hayyacinta, wata kuma ta ma fara musguna ma mijin, tana ganin cewa tunda ya ce zai aure, ita ma bari ta amfani da wannan dama domin ta cutar da shi. To tunda Allah ya sa har ya riga ya gaya miki, addu'a shine naki, ki iya bakin ƙoƙarin ki da abin da zaki na kyautata mishi, ki kyautata mishi. Sannan da abin da zaki na bashi shawara da goyon baya, ki bashi tsakani da Allah, wanda ba wai na dan abin da zai amfane ki ki kaɗai ba. Idan aure kaddara ne, idan Allah ya kaddara mijinki zai aure wata, bayan da zaki. To amma fatanki shine Allah ya sa watan da za ta zo ya zama za ta zo da alkhairi ne, ba ta za ta zo da wani fitina ba wanda zai dame ki tare da ke da mai gidanki. Sannan idan ta zo, ki ƙoƙari ki karɓe ta hannu bibbiyu, domin abin da kika nuna mata da shi za ta tafi. In kika nuna mata kin karɓe ta da hannu biyu, kin ƙaunace ta na tsakani da Allah, ko da ta zo da wani mugun tunani a cikin zuciyarta, tare da addu'a Allah zai sauya mata tunaninta. Amma mafi yawanci wasu mata su suke jawo matsala. Uwar gida idan bata karɓi amarya ba, dole amarya za ta gabata da yanda za ta yi, dole ta koma ta haɗa kai da mijinta, sai kaga gida ana samun matsaloli, ba a zaman lafiya. Idan kuma abin ya zo aka fara samun yara, sai ya kasance yara ma ba sa zumunci a tsakanin junansu, wanda kwata-kwata bai dace ba, saboda al'adunmu na iyaye da kakanni an riga an tashi, musamman al'ada irin na arewacin Najeriya, an saba da wannan a zamantakewa wanda za a ce iyali ne babba a gida, mace tafi ɗaya, biyu ne, uku har zuwa huɗu da yara. Kuma wani lokaci ma saboda zaman lafiya ba ma ka iya bambancewa wane ne ɗan waye, saboda kowa yana zama ne na ibada tare da ƙoƙarin ganin cewa an samu tsira. So ƙarin shawara gare ki Habiba, da mijinki ya ce zai min Maimuna, mijinki ya ce zai ƙara aure, kar ki sa damuwa a cikin zuciyanki, ko kuma ki yi tunanin cewa to aiki yanzu ta ƙare miki, saboda haka kin daina kwalliya, saboda haka kin daina burge shi, kin daina kyautata mishi, komai da kike yi ma yanzu za ki daina tunda zai yi aure. Ba wannan dalilin ba ne. Ko kuma duk sanda kika ga bai dawo gida ba, tunanin ki ya riƙa baki aiki la yana can gurinta, ya ki ya dawo gida da sauransu. Duk irin wa'innan tunanuka ki ƙoƙari ki cire shi daga cikin zuciyanki domin ki samu lafiya. Domin abin da baka da yanda zaka yi idan ya same ka, in kana so ka taimaki kanka, to ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara kuma ka yi haƙuri. Wannan haƙurin shine zai kai ki gaci, domin ko da kin tada hankalinki, ko da kin musguna mishi, babu abin da zai canzu. Kuma idan yana cikin ƙaddaran shi wannan auren, tabbas za a yi shi. In ma kika tsananta, to za a iya cewa ke ce zaki zo ya zama na kin kwana ciki. To saboda haka ki yi ƙoƙari ki ci gaba da biyayya da mijinki, ki ci gaba da mishi abin da yake so ki mishi, kuma duk wani abu da ya kamata ki bashi na shawara ya kamata ki yi ƙoƙari ki kai. Kuma a matsayinka na magidanci da ka gaya mata ka za ka yi aure, ko da ta kwantar da hankalinta, akwai wasu abubuwa da bai kamata ba wanda za ka yi na tada mata da hankali. Misali kamar yadda na faɗa a baya, ka fita gida ka ki dawowa, ko in ka dawo ta yi abinci ka ki ci, kaga dole zuciyarta zai gaya mata can kake zuwa kana ci, shi yasa idan ka dawo gida ba kama da lokacin da zaka ci nata ko ka yi hira da ita. A yi ƙoƙari ana adalci a cikin Lamura in ka fita ka je kai hira, in ka dawo ita take gida. Saboda haka ita ce mai haƙƙi a kanka, ka ba na waje ba da baka riga ka aure ta ba. Ka ba ta lokacinta, ka ba ta kulawa yanda al'amarin zai tafi. Domin mata da yawa sukan shiga irin wannan damuwan. Wani lokaci ba laifin matan ba ne, a zahirin gaskiya laifin mazan ne. Wani idan ya riga ya ce yayi niyyar yin aure, gaba ɗaya zai canza dukkanin lamuran shi, hankalin shi zai karkata a waje gaba ɗaya, ya nuna kamar ma, ko in ce ya manta cewa ma yana da mata ko yana da iyali. Wani bai so ya ji ma wani damuwa daga cikin gidan shi don kar ya yi, amma hankalin shi yana can inda yake neman aure, wanda a zahirin gaskiya bai kamata ba. Ya kamata ya zama namiji, ko da za ka yi aure, matarka ita ma ka kula da ita, musamman idan ya zama na cewa da ka sanar da ita za ta kai ƙara aure bata tada hankalinta ba, ta yi biyayya a gare ka. Akalla wani credit ne da ya kamata kai ka bata, domin mata ɗaya ne suke da irin wannan haƙurin na danna zuciyarsu. To idan har ka samu ɗaya daga ciki, sai kai godiya ga Allah, ka ƙara riƙe ta kuma ka ƙara kyautata maka. Wannan lambobin da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku da shi ne wanda yake so a bashi shawara zai aiko mana da saƙo domin mu karanta kuma mu bashi ingantattun shawarwari. Sannan kuma a har ila yau, wanda yake da wani abu wanda ya shige mishi duhu, shi ma zai iya rubutowa a wannan lamban dai domin a warware mishi zare da abawa. Sunana dai Khadija Sa'ad, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ma'asalam.